Akwai alamu. Wai wani yana irin acaɓan nan na dare a nan lokacin da ake acaɓa. Irin wai shi wai ɗan acaɓa ya iya neman aikin dare, shi baya fita ma sai 12 dare. Ya je can wajen ƙarfe 2 ƙarfe 3 ne ya je ɗauko wani ko a ina ne haka ne can wajen sabon gari ya je ɗauko ya goyo shi. Da ya goyo shi da ya zo zai hau wannan ko dai nan dai haka dai abin ya haɗa da wannan gadar, shi wanda ya mun fatawar wannan gadar ta gidan Murtala ɗin nan. To da ya ɗauko mutumin yana zuwa sai ga gadar ta rabu gida biyu. Shi fa mai babur ɗin ya yi dirin ya yi dirin sai ce kai can za ka bi da Allah. Ya ce to, ya ce amma ya ce amma fa shi a saninsa ba gadar nan fa wallahi ƙwaya ɗaya ce. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya. Sai da suka gangara suna cikin tafiya suna hira kuma. Ya ce ya zo wata kwana yana shan kwana haka ya shiga yana juya baya sai gaba kuwa. Ya ce to ya sauka. Yaushe ya sauka? Wallahi bai san ya sauka ba. Yawa da yadda da ke min fatawar sai ce wajen ko zurut ne yana yin wata kwana sai ne mutum ya rasa. Ya ce daga nan malam na ce na tashi aikin nan. Ya tafi gida. Irin waɗannan abubuwan ba ƙarya ba ne, yana iya faruwa. Shaiɗanu ne. Ko a jami'a a Madina akwai wani kes ɗin da aka kawo mana wata rana ake gaya mana mu sababbin ɗalibai mun zo irin tsorata mu haka. Wani ya ce to ku bi aka kalli wa jami'a da wallahi ba mu kaɗai muke karatun nan ba. Me ya faru? Akwai wani ɗaki ne dogo a Wahdal Ula ake cewa, duk ɗalibi ya san Wahdal Ula. To da ba a rarraba aka yi demarcating ba, to ɗaki ne mai tsawo haka, to amma ɗalibai suna rarrabawa da labule haka da labule da labule da sauransu. To wani ɗalibi yana ƙarshen ɗaki, gadonsa yana ƙarshe. To sai wani ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofa zai shigo cikin dare, ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. To ɗaya na tsakiyan ko na farkon bakin ƙofa ne kawai sai ya ga wancan ɗalibin na ƙarshe, kamar yadda yake gaya mana, na ƙarshen ya zuro ƙafarsa daga gadansa fa, ya miƙo ta haka, ya buɗo ƙofar, ya dawo ya naɗe ta, ya duba ya ga ƙafar nan ta sulale ta koma.